Ya ’yan uwa, mutuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko ƙaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya. Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya don kakkaɓe ɓarna da gyaran tarbiyya. Burinsa al'umma su wanye lafiya, me za mu ce da Rasulu sai dai godiya. Duka rayuwar Mahamudu ta zanto mana darasi abin lura a dukkan zamuna. Ya zamo abun koyin mu shi ya rage mana, mu rabauta yanzu da in kiyama ta tsaya.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da wannan darasi namu na bayanin rayuwar manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wannan gidan talabijin mai tarin albarka, Wisal Hausa TV. Idan ba a manta ba, a darasinmu wanda ya gabata mun yi bayani ko mun kammala bayani dangane da abin da ya faru a yaƙin Uhudu, yaƙin da manzon Allah ya yi tsakaninsa da kafiran Makka a daidai dutsen Uhudu a shekara ta 3 bayan hijiransa zuwa birnin Madina sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kamar yadda muka yi bayani, wannan yaƙi bai yi daɗi ba wa al'umman musulmi, saboda an kashe mutane da yawa, an yi rauni wa mutane da yawa, ba kamar yadda ya faru a yaƙin Uhud da sauran a yaƙin Badar da sauran waɗansu yaƙe-yaƙen da musulmi suka ci galaba ba. Saboda haka an yi wannan yaƙi ne na ainihin Uhud ranar Asabar, lokacin da musulmi suka dawo birnin Madina suka kwana waki gari, waɗanda suka ɗaɗɗaure wato raunukansu sun ɗaɗɗaure, masu jin raɗaɗi suna ji, masu abin nan takaici suna takaici. Sai kuma kwatsan manzon Allah a ranar Lahadi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce a sake fita. To za a fita aje ina? Ya ce a sake fita aje wani yaƙi ko a yi rakiya wa kafirai. Ranar Asabar an dawo daga yaƙi, an yaƙin Uhudu, washe gari Lahadi manzo Allah kuma ya ce a sake fita. To wannan umarni da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ba da ainihin musulmi ya yi musu nauyi ƙwarai da gaske, domin saboda waɗansu suna fama da kansu saboda raunukan da suka samu, rauni mai tsanani. Ashe akwai hikima cikin cewa da manzo Allah ya ce A ainihin bi kafirai a sake bin su. Kuma manzo Allah ya ƙara da cewa duk wanda zai fita ya bi ne mu kama hanya mu sake bin bayan kafirai ɗin nan, to ya kasance ya halarci yaƙin Uhud. Wanda bai halarci yaƙin Uhud ba, ba a neman sa, wannan umarni bai shafe shi ba. To haka dai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka yi ƙoƙari, waɗanda aka ɗaɗɗaure musu jikinsu aka ɗaɗɗaure musu, suka kamo hanya suka bi umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Tunda duk abin da manzo ya zo da shi dole a karɓa a yi aiki da shi. Wa in tuti'uhu tatadu, kuma Allah ta'ala ya ce ati'u Allah wa ati'ur rasula, lalle ku yi biyayya wa Allah, ku yi da'a wa manzon Allah. Saboda haka yin da'a wa manzon Allah wannan shine biyayya wa Allah, kamar yadda annabi ya daɗa jaddadawa a cikin hadisansa waɗanda suke ingantattu. Sa'annan kuma lalle idan annabi ya yi hukunci, to idan mumini ne ko mumina, babu wanda zai saba ma wannan hukunci, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata a cikin Alkur'ani a lokacin da yake ba da bayanin halayen bayin Allah, musamman ma sahabban annabi waɗanda idan manzon Allah ya yi hukunci ko Allah ya yi hukunci to ba sa saba. Shi yasa sahabbai suka amsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, suka kama hanya suka zo suka yi ta tafiya, wato domin saboda su bi bayan Abu Sufyana. Don hikiman da ke cikin wannan, ba mamaki Abu Sufyana idan ya je can wani waje to zai tsaya ya ce kai, wannan yaƙi idan muka koma birnin Makka me za mu faɗa wa mutanen Makka? Za mu ce mun zo Madina mun murƙusa Madina, ko mun murƙusa musulunci, ko mun kashe wane da wane, wani jawabi za mu bayar? To ba mamaki ya kwana ya dawo, kuma abin da ake tsammani ɗin shi ya faru. Domin Abu Sufyana ya zo ya zauna, da ya zauna ya yi wannan tunani, suka tattauna da ainihin jagororin yaƙi, sai ya ce to su kalmaso su dawo kawai, abin da ya kamata kenan. To lokacin da yake shirin zai kalmaso ya dawo, sai kuma aka haɗu da wani bawan Allah wanda shi kuma sai ya zo yana cewa wai ai musulmi fa sun dawo, suna waje kaza, suna ƙoƙarin biyo ku, domin sun ce ba su ji daɗin abin da ya faru ba, da sun kammala da ku tun kafin ku ƙarasa garuruwanku, abin da suka yi muku a Badar to shine suke so su sake yin muku a wannan waje ɗin, saboda kada ku kuskura ku ainihin kama hanya ku koma. To wannan magana da aka faɗa wa Abu Sufyana da sauran ainihin kafirai sai ya tsorata su, ya tada musu hankali. Suka ce ba mamaki da ba su fito da waɗansu mutane ba, yanzu kuma sun koma sun fito da waɗansu mutane, sun sake shiri, sun ɗebo makaman da ba su ɗebo ba a wancan karo da muka samu galaba a kansu. Saboda haka sai ya tsorata ya kama hanya ya tafi da shi da mutanensa, sai suka ƙara mai, suka ƙara sauri domin saboda kada musulmi su ainihin tarar da su. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da shi da sahabbansa lokacin da suka dawo suka zo wajen Hamra'ul Asad, a wannan waje manzo Allah suka yi kwanaki ɗaya har kwana uku da shi da sahabbansa a cikin watan Shawwal. A lokacin ainihin Abu Sufyan ina, tunda ya riga ya ji labarin musulmi sun fito, wato suna ƙoƙarin biyo shi, to shi bari ya tsere ya daɗa kubucewa domin kada abin da ya faru a Badar ya same su. To hikiman da ke cikin fitowan manzon Allah kenan, ko sake fitowan manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayar da bayani a cikin Alkur'ani inda yake cewa alladhina tajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahumul qarhu lilladhina ahsanu minhum wattaqaw ajrun azim. Lalle alladhina tajabu lillah, waɗanda suka amsa kiran Allah, war rasuli, suka amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, min ba'di ma asabahumul qarhu, bayan raunuka iri-iri sun same su, suna jin raɗaɗin waɗannan raunuka ɗin, suna jin zafin su, amma duk da haka suka amsa kiran manzon Allah, suka sake fitowa a ranar Lahadi kamar yadda ya nemi ainihin fitowansu, kuma suka zo suka yada sansani a Hamra'ul Asad. Lilladina asanu minhum, lalle ga waɗanda suka kyautata daga cikinsu, suka danne zuciyansu, ba su bi ainihin son zuciyansu ba, suka bi abin da manzon Allah ya faɗa daga cikinsu, wattaqau, kuma suka ji tsoron Allah, suka kiyaye dokokin Allah. Domin abin da ake nufi da attaqwa shine abi umarnin Allah, a kaucewa abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana. Yana daga cikin bin umarnin Allah yin da'a wa manzon Allah, yin biyayya wa manzon Allah Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ta'ala ya ce suna da ajrun azim, suna da lada mai girma. Saboda haka waɗanda suka sake fito wannan suna da lada na musamman bayan ladan da Allah ya ba su na yaƙin Uhud. To ga kuma wannan lada na ainihin Hamra'ul Asad da suka zo suka ainihin jefa tsoro a cikin zukatan kafirai. Alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Akwai wani wanda Abu Sufyana ya ainihin bashi dukiya, da ya bashi dukiya mai yawa ya ce to ka koma ka je ka taɓar da musulmi kada su fito, domin saboda mu idan muka fito labarin fitowarmu ya yaɗu, amma idan musulmi suka fito kuma to ba za a ji mu ba. Saboda haka ka je ka daƙufar da su, ka ainihin zaunar da su, ka taɓar da su kada su fito. Saboda haka da ya zo ya samu musulmi ya ce innan nasa kad jama'u lakum, lalle mutane ba sun taru gare ku, za su zo su ƙarasa ku, sun ji haushi da ba su ƙarasa ku ba. Sai suka ce a ina, ai mu ba ma jin tsoron wannan. Kaza da hum imana, sai hakan ya ƙara musu imani akan imani. Daman bawan Allah mumini idan ya yi imani, imaninsa yana ƙaruwa saboda ƙaruwan kyawawan ayyuka, imani kuma yana raguwa saboda raguwan ainihin kyawawan ayyuka ko saboda aikata aikin barna. Al-imanu yazidu bi ziyadati al-a'mal wa yanqusu bi naqsiha. Imani yana karuwa da karuwan kyawawan ayyuka, kuma yana naƙasa idan kyawawan ayyuka sun ragu, ko kuma idan aka zo ana aikata mummunan wato aiki ko kuma miyagun ayyuka. Saboda haka waɗannan da aka tsoratar da su, su musulmi al'umman annabi ko rundunan annabi da aka tsoratar da su cewa kada su fito, to wannan magana da aka faɗa musu fazadahum imana, sai ya ƙara musu imani akan imaninsu na da. Wa qalu, suka ce hasbunallah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ishe mu, ga Allah muka dogara, da Allah muke gadara, ba da makamai ba, ba da yawan jama'a ba, ba da dabarun yaƙi ba, ba da hikimomi ko da basira ba, a'a, hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe mu kuma madalla da ainihin madogara. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce duk wanda ya shiga damuwa ya faɗi ainihin wannan kalma, wato wanda Annabi Ibrahim ya faɗa, sannan kuma musulmi su ma suka faɗa a daidai wannan lokaci, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai kuɓutar da shi, Allah Tabaraka wa ta'ala zai kare shi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta, lokacin da mutanensa suka shirya masa wuta, suka jefa shi a ramin wuta, to kalman da ya faɗa kenan, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, cewa Allah ya ishe ni kuma madalla da madogara. Sai Allah ya ce ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim fa aradu bihi khaidan faj'alnahum al-aktharin. Allah ta'ala ya ce sai muka ce ya ke wuta, kuni bardan, ki kasance sanyayya, wa salaman, amintatta, ala Ibrahim, ga Annabi Ibrahim. Sun yi nufin makirci gare shi, sun shirya masa kaidi, amma kuma Allah ya sanya su humul aksarin, su ne suka fi kowa hasara a duniya, tunda ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da annabin Allah Annabi Ibrahim ba, ba su girmama shi ba, ba su bar cutar da shi ba, ba su bar wannan abin da suka shirya na makirci da makida ba, sai Allah ya mayar da al'amari a kansu. To wannan kalma da Annabi Ibrahim ya faɗe ta tana da muhimmanci, musulmi kuma suka faɗe ta a wannan ainihin Hamra'ul Asad, ita ma tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ko hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su wa taba'u ridwanallah. Allah ta'ala ya ce sai suka juyo da ainihin falala daga wajen Allah, domin kwana uku da suka yi a Hamra'ul Asad sai suka buɗe kasuwa kawai, aka fara saye da sayarwa. Kun ga wannan ya gwada ainihin raɗaɗi da raunin da musulmi suke ji, sun gwada ma kaman ba wani abu ba ne. Kuma duk wani ɗan leƙen asiri ko mai gulma ko mai tsegumi in ya zo ya gani zai ce ai waɗannan ba su damu ba, waɗannan jarumawa ne, waɗannan ai abin tsoro ne. Saboda haka sai fargaba ta shiga zuciyansa, kuma fargaba ta shiga zuciyan duk wanda ya kai masa labari, wanda yake ba musulmi ba, wanda yake shirin zai zo ya yaƙi musulmi. Yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da suka yi wannan hada-hada, fanqalabu bi ni'matin min Allah, suka juyo da ni'ima daga wajen Allah, wa fadlin, da ainihin falala mai yawa, lam yamsasum su'a, ainihin mummunan abu bai shafe su ba, wallahu zu fadlin azim, lalle Allah ma abocin falala ne mai girma. Saboda haka wannan abin da ya biyo bayan yaƙin Uhud kenan.
Annabi ya yi yaƙin Uhud ranar Asabar, ranar Lahadi ya ce a sake fitowa, aka zo Hamra'ul Asad domin a jefa tsoro a cikin zukatan kafirai, don ba mamaki su juyo. Sun kuma yunkurin za su juyo ɗin, amma ina da suka ji labarin musulmi sun fito suna Hamra'ul Asad, sai suka ƙara gaba, suka ƙara mai. To abin da ake nema na biyan buƙata lalle an samu, hikima ta tabbata kenan. To bayan wannan sai kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ainihin juyo kan Banun Nadir, saboda wani abin da ya faru, wato kabilan Banun Nadir ko Yahudawan Banun Nadir, waɗanda suke ɗaya daga cikin mutanen da ko Yahudawan da suke zaune a birnin Madina a wancan lokaci. Abin da ya faru kuwa shine lokacin da manzo Allah ya tura waɗansu tawagan mutane a ainihin Bi'iri Ma'una, waɗannan mutane da suka je Bi'ir Ma'una aka ainihin wato aka kashe su. Bayan an kashe su sai aka samu wani daga cikin sahabin manzo Allah wanda shi ya kuɓuta, sai ya zo ya kashe waɗansu mutane guda biyu daga cikin ƙabilun waɗanda suka kashe sahabban annabi a Bi'ir Ma'una. Alhali waɗannan mutane guda biyu ‘yan uwansu sun yi kisa ƙwarai da gaske, amma su kuma sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sun bayyana miƙa wuyansu ga annabi, kuma sun yarjejeniya da annabi, manzon Allah ya ba su amana. Alhali shi wannan bawan Allah wato bai san abin da ya faru ba. Wannan bawan Allah abin da ya aikata wato ya aikata bisa kuskure ne, ya kashe waɗannan mutane, yana ganin shi ya ɗau fansa, shine Amr bin Umayya, yana ganin ya ɗau fansa dangane da abin da aka yi musu ko abin da aka yi wa 'yan uwansa na ainihin kisan gilla. Lokacin da ya ƙaraso birnin Madina sai ya yi bayani wa annabi, ya ce to kaji kaji ga abin da ya faru, ni dai a ƙarshe mutanen nan sun kama ne, bayan sun kama ne wani ya zo ya mini aski, sannan ya ainihin yanta ne saboda daman ya yi alkawari akan haka. Ni kuma lokacin da na zo sai na samu waɗansu mutane guda biyu daga waɗancan ƙabilun da suka afka mana, wanda suka kakkashe mutane na, sai na kashe su. Sai annabi ya ce a'a, wane da wane? Ya ce ƙwarai kuwa wane da wane. Sai ya ce laqad qatalta qatilaini, wato lalle ka kashe waɗansu mutane guda biyu wanda yake dole zan ba da diyyansu don ka kashe su bisa kuskure. To tunda ya yi kisa bisa kuskure bai sani ba, Allah tabaraka ta'ala ba zai kama shi da laifi ba. Tunda rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, ya Ubangiji kada ka kama mu da laifi idan mun manta ko mun yi kuskure. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala a hadisin Abdullahi dan Abbas, kamar yadda manzon Allah ya bayani, Allah ta'ala ya ce kad fa'altu, hakika na aikata duk abin da ka roƙa a cikin waɗannan ayoyi, to na amsa muku. Shi yasa duk abin da mutum ya manta, to idan ya zo daga baya ya tuna, to sai ya gyara mantuwansa. Duk abin da mutum ya yi kuskure sannan daga baya ya zo ya gane kuskurensa, to sai ya gyara ya yi daidai. Wannan bawan Allah Amr bin Umayya ya yi kuskure da ya kashe waɗannan mutane guda biyu waɗanda suke da amana daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To yaya za a yi a ba da diyya? Shine manzon Allah ya ɗauki ainihin waɗansu daga cikin sahabbansa sai ya tafi unguwan Banu Nadir, wajen Yahudawan Banu Nadir, ya yi musu bayanin ga abin da ya faru, saboda haka ana neman gudumawansu da taimakonsu su ainihin ba da abin da ya sawwaka domin a aika diyya ma waɗancan mutane, dangin waɗannan mutane waɗanda aka kashe musu ‘yan uwansu a bisa kuskure. Da waɗannan Yahudawa su sai suka yi ainihin kame-kame, suka yi ta shirme wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, suka ki ainihin ba da haɗin kai, suka ki ba da haɗin kai, suka ce su ba ruwansu da wannan, ba za su ba da taimakon nan da za a bayar ba. Waɗansu malamai suka ce wannan shine dalili, to amma bincike ya gwada cewa wannan ba shine ainihin dalili ba. Duk lokacin da suka amsa suka ce wa manzo Allah ba damuwa, da suka je gefe suka je suna tattaunawa suna mitin a tsakaninsu. To manzo Allah yana zaune ne da shi da sahabbansa a wani waje wanda yake akwai hawa na sama a wajen, akwai hawa na sama. To sai suka shirya suka ce yanzu kan ai kun samu Muhammad a daidai domin ku yi maganin fitinansa. To waɗansu su je su ɗauko dutse mai nauyi ku gangaro a kansa, in dai ƙaton dutse ya faɗo a kan Muhammad zai kashe shi, yana kashe shi kuwa to kun huta da fitinansa, kowa ma ya huta. Sai suka shirya wannan. Maza Allah ya ɗauka cewa sun je za su tattauna ne dangane da yadda za su ba da agajinsu domin a ba da ainihin diyya saboda kashe waɗancan mutane guda biyu wanda Amr bin Umayya Wato ya ainihin yi, sai gashi Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da shi cewa waɗannan mutane fa suna shirin za su yi maka kisan gilla ne, za su kashe ka ne ya kai manzon Allah. Shikenan sai manzon Allah ya tashi babu shiri. Lokacin da manzon Allah ya tashi babu shiri, sai ya dawo birnin Madina. Sai ainihin sahabban da suka je tare da annabi suka ga manzon Allah zai dawo ne, bai dawo ba, sai suka kamo hanya suka bi shi. Ashe su waɗancan mutane masu ƙoƙarin shirya makirci da sharri, lokacin da suka shirya da suka zo suka ga annabi ya tashi, su sun ɗauka zai dawo ne, sai suka ga annabi bai dawo ba. Daman shi suke so su kashe bayansa ba wani ba, bi ma'ana annabi suke so su kashe. Tun da yanzu suka kashe annabi jagoran musulunci, ai sun kashe musulunci gaba ɗaya. To shine sauran sahabbai suka bi annabi, sai maza Allah ya musu bayani ya ce ai waɗannan mutane sun shirya kashe ni ne, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da ni, saboda haka sun warware ainihin alkawari. Tunda sun warware alkawari kuwa, to yanzu abin da ya rage ba abin da ya rage sai dai kawai mu haɗa rundunan yaƙi, mu ɗauki makamai, mu je mu yaƙi waɗannan mutane Yahudawan Banu Nadir. Shine maza Allah ya haɗa runduna ya jagorance su, ya sake dawowa unguwan Banu Nadir. Lokacin da ya zo ya tsare su, hankalinsu ya tashi, suka rasa yadda za su yi, sai suka lalumo shugaban munafikai Abdullahi bin Ubay bin Salul, suka ce wato ya zo ya ainihin shiga tsakani, ko ya roƙi annabi, ko kuma ya rarrashe shi. Abdullahi bin Ubay bin Salul sai ya faɗa musu a ɓoye, ya ce kada ku damu, lallai idan wannan mutumi ya ƙi, in ya yaƙe ku za mu yaƙe ku, in ya fitar da ku da garin nan mu ma za mu fita tare da ku, muna nan tare da ku 100%. Ku bar ganin muna tare da shi da gangan jiki ne, amma a zuciya ba mu tare da shi. Munafinci kenan. Dama munafinci kenan, hakika kenan. Abin da ya faɗa gaskiya ne. Baya tare da annabi a zuciya, yana tare da annabi a fili ne. Zuciyarsa tana tare da kafirai, tana tare da Yahudawa. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya fallasa Abdullahi bin Ubay bin Salul da ainihin mutanensa da manufansu. Shine Allah ta'ala ya ce alam tara ila allazina nafaqu, ya ce shin baka sani ba ne ainihin waɗanda suka yi munafinci? To bari a baka labari. Yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru, suna ce ma ƴan uwansu waɗanda suka kafirta. Anan sai Allah ta'ala ya haɗa Yahudawa da ainihin munafikai, ya ce ƴan uwansu ne. Daman munafinci kashi biyu ne. Akwai munafinci na ɓoye kafirci da bayyana musulunci, shine wanda Abdullahi bin Ubay bin Salul da shi da mutanensa suka yi a zamanin annabi, suka yi wa manzon Allah. Akwai munafinci na ainihin sake hanya wani lokaci, wani lokaci kuma a bi hanya. Bi ma'ana ana sallah, ana azumi, ana zakka, amma ana ƙarya, amma wani lokaci ana cin amana ko kuma ana saba alkawari. To wannan wata ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'u na munafikai, amma ba munafinci ne tsantsa ba, sai idan mutum ya haɗa abubuwa guda huɗu, kamar yadda manzo Allah ya ce arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan, wa man kanat fihi khaslatun minha kanat fihi khaslatun min nifaqin hatta yada'aha. Duk mutumin da zai yi magana ya yi ƙarya, duk wanda ya ɗauki alkawari ya saba, duk wanda ya aka bashi amana ya cinye, duk wanda aka yi husuma da shi aka sulhunta su sai ya yi fajirce. To duk wanda ya haɗa waɗannan sifofi guda huɗu ya zama munafiki, tantagariyan munafiki ko tacaccen munafiki. To shi yasa waɗannan ɗabi'u suke da hatsari ƙwarai da gaske. Amma munafikan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suna da daɗin baki, za su zo su gwada wa annabi suna tare da shi, wato suna da jiki irin na tumaki, amma zukatansu na kuraye ne, zukatansu na ɓarna ne. Saboda haka abin da ke cikin zuciyarsu kafirci ne, ba wai bautan Allah ba ne ko kankani. Suna tare da Yahudawa, suna tare da mushrikai. Shi yasa a nan Allah ta'ala ya ce alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru, suna faɗi ga ƴan uwansu waɗanda suka kafirta, Yahudawa kenan, min ahlil kitabi, daga cikin waɗanda aka bai wa littafi. Dama wanda yake banasare bai bi Allah ba, lalle hakika kafiri ne. Ba Yahude wanda bai bi Allah ba, shi ma kafiri ne. Mushriki mai bautan gunki wanda bai bi Allah ba, shi ma kafiri ne. Dukansu allazina kafaru ne, waɗanda suka kafirta ne. To a nan waɗanda suka kafirta, waɗanda munafikai suka haɗa kai da su, su ne min ahlil kitabi, waɗanda aka bai wa littafi. Wato suna ce musu la in ukhrijtum, idan har an fitar da ku daga cikin birnin Madina, lanakhrujanna ma'akum, wallahi mu ɗin nan ba za mu yadda ba, za mu fita tare da ku, muna goyon bayan ku. Wala nuti'u fikum ahadan abadan, Ba za mu yi biyayya wa kowa ba wajen saba muku, wajen cin mutuncinku, ko wajen musguna muku. Munafikai ne ba suke faɗin wannan magana wa ainihin Yahudawa. Shi yasa Allah ya ce duk taron kafirai ne. Wa in qutiltum, kuma idan har an yaƙe ku, to lanansurannakum, wallahi lalle za mu taimake ku. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun. Allah ta'ala yana shaidawa lalle waɗannan wato makaryata ne. Saboda me? La in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum. Idan an fitar da waɗannan Yahudawa, munafikan nan ƙarya suke, ba za su fita tare da su ba. Sa'an nan kuma idan an yaƙe su, la yansurunahu, ba za su taimake su ba har abada. Idan ma sun taimake su, wala in nasaruhum, idan har sun taimake su, inji Allah ya ce la yuwallunna al-adbara, wallahi za su juya baya, thumma la yunsarun. Sa'annan har abada ba za a taimaki munafikai ba, ba za a taimaki ainihin Yahudawa ba, ba za a taimaki kafirai ba. Duk waɗanda suka juya baya sun juya kenan. Saboda haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaryata Abdullahi bin Ubay bin Salul da ainihin maganganun da ya faɗa a wannan wuri. Shi ya je ya zuga Yahudawan Banu Nadir, ya ce kada su kuskura su ainihin saurara, idan an kore su da garin za su yi musu rakiya, su ma ba za su zauna a birnin Madina ba. Idan an kashe an yaƙe su, to su ma za su ainihin zo su taimake su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaryata su. Amma shi Abdullahi bin Ubay bin Salul ya zo wajen Annabi ya yi ta ƙoƙari yadda za a yi sassauci ma waɗannan mutane, wato kada a taɓa su, kada a kore su. Manzo Allah ya ki sauraron sa, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya ƙaryata shi, ya fallasa Abdullahi bin Ubay bin Salul. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya musu mummunan tambari, maƙaryata ne, wallahi maƙaryata ne. Saboda haka maƙaryaci yaushe za a saurare shi, yaushe za a ga mutuncinsa, yaushe za a ga ainihin martabansa? Ai Annabi ba zai ga martabansa da ainihin darajarsa ba. Ya sa manzo Allah da shi da sahabbai suka kafe, sai waɗannan mutane lalle sai sun bar wannan birni din, sai sun bar birnin Madina. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ma ya ba da umarni, ya ce bishiyoyinsu da suka daddasa da ainihin abubuwansu a je a giggirbe su, a sassare su, a gwada musu cewa abin da ake so shine lalle su bar birnin Madina, ko kuma Annabi ya yaƙe su ya kakkashe su. Bishiyoyinsu ma ba a buƙata, don suna gadara da bishiyoyinsu da ainihin lambunansu wanda suka shishuka, wanda suka gyaggyara. Maza Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce aje a sassare gaba ɗaya. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi idnillahi wa liyukhzi al-fasiqin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce duk abin da kuka ainihin yanke na waɗannan dabinai ɗin, kuka sassare shi na bishiyoyinsu gaba ɗaya, aw taraktumuha, ko kuka bari, fa bi idnillahi, wannan da izinin Allah ne. Amma ba kowane yaƙi ne ake sare bishiyoyi ba, ba kowane yaƙi ne ake halaka kayan amfani gona ba. A'a, a wannan karon Allah ta'ala ya ba da umarni wa musulmi su yi haka. Ya ce fa bi idnillahi wal yukhzi al fasiqin, domin ya ainihin kunyatar da fasikai, domin ya kunyatar da kafirai, domin ya kunyatar da waɗannan mutane. To sai hankalinsu ya tashi, saboda haka sai suka fara ƙoƙarin yadda za su yi su sallama, su miƙa wuya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma saboda lokaci yayi, sai a darasinmu na gaba za mu ga yadda al'amarin ya ƙare insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa an, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya,